Masu kallonmu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na yau Laraba. Muna 15 ga watan Rajab, shekarar Hijiriya ta 1443, wacce ta yi daidai da ranar 16 ga watan Fabrairun shekarar 2022. Masu kallonmu da sauraron mu, tare da fatan kun wuni lafiya, yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Inda za mu fara bayyana muku da cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammad Bazoum ya yi wata tahiya a yau Laraban nan ya zuwa ziyara aiki da zumunci a birnin Brussels na ƙasar Belgium domin halartar taron ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka da na ƙungiyar tarayyar Turai. A yayin wannan tahiya dai, shugaban ƙasa yana tare da rakiyar uwar gidan shugaban ƙasa Hadiza Bazoum da ministan kula da harkokin waje a Nijar Hassoumi Massaoudou da ministan kula da tsaron ƙasa Alkassoum Indattou da ministan kuɗi Ahmed Julud da kuma wato babban darakta a fadar shugaban ƙasa Ibrahim Abbani. A ɗaya sharin kwa, shugaban gwamnati Firayim Minista Ouhoumoudou Mahamadou ya jagoranci bikin buɗe wani taro wanda ya shafi wato arzikin ma'adinai na ƙasashe mambobi na ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka na Yamma CEDEAO, wanda ake ce da shi ECOMOP. Taron, wanda yake kashi na uku, ya samu halartar ministocin kula da tono da ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa da man fetur wanda suke mambobi na ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka na Yamma CEDEAO. Sun halarto gurin wannan taron ne domin yin duba akan yadda za a tafiyar da wato kasuwar ma'adinai wanda kowanne ƙasa za ta ci moriyarta.